أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na cikin wannan muhadara namu, da fatan kowa da kowa ina cikin ƙoshin lafiya da soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna nan a cikin bayaninmu na fassarar littafin Ahadari, a inda wannan zama na yau shine zama na 16. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu gabaki ɗaya saboda matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wancan zama da muka yi mun zauna ne, mun tsaya ne gasal wudu'i a jaza'ahu. Yau kuma insha Allah za mu tashi faslin wannan fasali kenan da zai magana, zai yi bayani la yahillu lijunubin, ba shi halasta ga mutum mai janaba duhulul masjidi, ya shiga masallaci. A ce mutum yana da janaba kuma ya shiga masallaci, to haramun ne, ba shi halasta a gare shi. Wala qira'atin Qur'an, wala qira'atul Qur'an. Haka nan ba shi halasta ga mutumin da yake da janaba ya rinka karatun Alƙur'ani. Ba wanda ya halasta a gare shi illal ayata, sai dai aya ɗaya ko biyu ko ‘yan ƙwayannan ayoyi, wanda wannan ayoyin ya karanta su ne domin ya kasance cewa don neman kariya da tsari ko zai bacci da sauransu. Ya ce illal ayata, sai dai aya wa nahawaha da makamancinsa, litta'awuzi, domin neman kariya, Allah ya kare ka, irin ayatul kursiyu, irin su laqad ja'akum, irin su wallahu ya asmuka minan nasi, irin su fallahu khairan hibza wa huwa arhamur rahimin, irin su ga nan dai da sauransu. Duka wayannan ayoyi wanda ake biya su don neman kariya, to sai dai su ne kawai litta'awudh wa nahwihi da makamancinsa. A wala ya juzu, ba shi halasta liman la ya qadiru alal ma'i, ga wanda ba shi da ikon samun ruwa, ma'ana ga wanda bai da ikon samun ruwa. Wala ya juzu, ba shi halasta liman la ya qadiru alal ma'il barid. Hakanan ba shi halasta ga wanda ba shi da ikon yin amfani da ruwa mai sanyi, ma'ana shi a jikinsa ba zai iya yin wanka da ruwa mai sanyi ba, to ba shi halasta a gare shi an yatiya zaujatuhu, ya je ma matan shi ya kwanta da ita ba tare da cewa ya san akwai ruwa mai zafi ko mai ɗumi ba. Shi ne ce ba shi halasta ga mutumin da bai da ikon yin amfani da ruwa mai sanyi an ya tiya zaujatahu, ya je ma matansa, ma'ana da niyyar ya kwanta da ita kenan, hatta ya idil alata, har sai ya nemi abin ɗunɗuma ruwa. Misali, in almajiri ne, ya nemi gawayi ko ice ko wani abin da ake hura wutan.
Ko kuma gas da sauransu, ya tabbatar akwai shi a ƙasa, wanda yana kammalawa ko kafin su kwanta da iyalin nasa, to ya tabbatar da cewa an je an ɗunɗuma ruwan nan, yana idar da buƙatuwansa, to shi kuma sai ya je ya watsa ruwa. Nan abin da ake nunawa, ba a son mutum don ya kwanta da iyalinsa ya bari har sai garin Allah ya waye bai watsa, bai je wankan tsarkin nan ba. Ba a son haka. Shi yasa kuma idan kuma hakan ta kasance, to lallai wajibi ne mutum ya iya taimama, domin in sallan subahi ta zo, ba a son ka waye gari ba kai sallah ba. Ka tabbatar ka yi taimama. In kai taimama sai ka je kai sallah. In kai sallah, alabashi garin Allah in ya wayan, sai ka je ka watsa ruwa ka yi wannan. To shi ne ke maganan cewa ba shi halasta ga wanda bai da iko amfani da ruwa mai sanyi an ya tiya zaujatuhu, ya je ya kwanta da matansa, hatta ya idil alata, har sai ya yi tanajin abin ɗunɗuma ruwa. Illa an yi hatalima, sai dai idan, illa an yi hatalima, sai dai idan mutum mafarki ya yi. Kaga shi mafarki baya saurare ko ka shirya ko baka shirya ba, kuma mafi yawancin mafarki ma baka kwana da abin ba ne kake tashi da shi. Ma'ana sai dai idan mutum ya yi mafarkin yana kwanciya da mace ne kuma ya ga ya yi mani, kaga wannan labudda ba su ya tanaza ba. Sannan koko mace ne ta yi mafarkin namiji yana kwanciya da ita, kaga wannan nadiri ne ya zo mata, ba dole sai ta tanaza ba. Amma sai dai wannan ne ce in illa an ya talima, sai dai idan ta yi mutum ya yi mafarki ne, to fala sha alaihi, babu komai a gare shi, wannan babu laifi, tunda dai mafarki zuwa yayi hawa'i ne. Ce fasalin wannan fasali kenan da zai yi bayani fitayammumi, a cikin taimama. A cikin taimama yana da kyau, da yawa mutane da yawa waɗansu suna jin taimama ba su iya taimama ba, kuma mafi yawancin waɗansu suna kasancewa ba sa mai da hankalinsu akan yaya za a yi ma su iya yin taimama ɗin. Saboda mene? Waɗansu kuma daga ciki in aka tambaye su menene dalilin da ya sa ake yin taimama, sai ka ji mutum yana cewa ai saboda an rasa ruwa. A'a, ba haka kawai ba ne. Akwai abubuwa. Na farko, idan aka nemi ruwan aka rasa, shi ma a nan wajen taimama ta halasta. Ko kuma kai matafiyin ƙasa ne, kuna tafiya tsakiyar daji, amma ruwan ku ɗan ƙanƙani ne kuma na sha ne, wanda idan kuka shanye wannan ruwan, in kuka je gaban wurin tafiyan, za ku kasance za ku galabaita, za ku wahala, sai ku bar wannan ruwan naku sai ku yi taimama. Shi ma taimama ana yi a nan wurin. Sannan kuma sai mutum idan ya kwanta da iyalinsa yana son zai ibada, kuma gashi ana sanyi ko bai da abin ɗumama ruwan, shi ma taimama takan halasta a nan wajen. Sannan sai na gaba, idan mutum bai da lafiya, zazzaɓi na kama shi, ba zai iya amfani da ruwa mai sanyi ba, to shi ma a nan wajen ana yin taimama. Ala kiyaye. Sai kuma ko kuma majinyaci zai iya amfani da ruwa mai sanyin, amma babu wanda zai miƙo mashi wannan ruwan, shi ma a nan ana iya yin taimama. To a taƙaice yanzu za a yi bayani ne akan taimama kenan. Shi ne ce fasalin wannan fasali kenan da zai magana fit tayammumi, a cikin taimama. Ya ce wa tayammumu masafiru, ya ce yin taimaman mutum matafiyi, amma fi gaida ma'asiyatin, a cikin tafiyan da ba na saɓo ba, yana so zai sallah, to wannan ya halasta matafiyi ya yi taimama. Na biyu, wal maridu, sai mare lafiya yana son zai sallah lil faridati, ga sallan farilla, au nafilati, ko sallan nafila, shi ma ya halasta ya yi taimama. Wa ya tayammamu al-khadir, al-khadir mazauni, mutum mazauni, wa ya tayammamu, shi ma ya samu yayi al-hadir. Ya ce wa ya tayammamu al-khadir al-sahihu, al-khadir sahihu, Mutum lafiyayye mazauni shi ma ya samu ya taimama lil fara'idi, saboda sallan farilla, saboda sallan farilla. Iza khafa huruji waqtaha, idan ya ji tsoron fitan lokacin sallan, to shi ma ya samu sai ya taimama sai ya bi sallan. Gina lafiyan shi lau, bai da janaba, ba kuma janaba ba ne, a'a, ba ruwan da zai alwala ne a kusa, kuma gashi lokaci zai fita, to ya samu ya ƙoƙari ya taimama sai ya bi sallan. Ya ce idan hafa huruja waqtaha, idan ya yi tsoron fitan lokacinta. Amma wala ya tayammamu al-khadir sahihun, al-khadir sahihu, mutum lafiyayye, mutum mazauni kuma lafiyayye ba zai yi taimama ba linnafilati, domin sallan nafila. Kawai don za ka yi nafila kawai sai ka yi taimama, a'a, ba zai yiwu ba, saboda kana garinka ne kuma duk inda ruwa yake za ka iya samowa. Nafila ba farali ba ne, ba farali ba ne. In ka so ka bari sai an jima za ka iya in ka samu ruwan. Wala juma'atin, sannan kuma mutum ba zai yi taimama ba domin ya bi sallan juma'a a garinsu. A garinsu baka ka san mutane kuma kana da kuɗin za ka iya siyan ruwa, ko ka san inda ka samu ruwa a garinku, to ba shi halasta ka ce bari ka yi taimama ka bi sallan juma'a. Wala janazatin, hakanan ba shi halasta mutum ya yi taimama ya yi sallan janaza, sallan gawa kenan, ma'ana ya bi sallah, shi ma wannan bai halasta ba, domin sallan gawa ba a yin ta ce yanzu nan aka yi mutuwa kuma yanzu nan aka tayar da sallah. An ba da lokaci mai tsawo, duk a lokacin ka san da shi, to ba shi halasta ka yi sallan janaza, ka yi sallan, ka yi taimama ka yi sallan janaza. Ba inda yake halasta ce illa idza ta ayyana alaihi janazu, sai dai idan an ayyana janazan nan a kanka ne. Ma'ana wane aka ce shi zai sallan gawan nan, amma ba a gaya masa ba da wuri, sai da lokaci ya ƙure aka ce mamacin nan ya yi wasiya ya ce kai za ka yi sallan shi, kuma kafin ya tsaya ya alwala jama'a za su ƙosa, hankali zai tashi, to an samu a nan wajen ya taimama ya zo ya bayar da sallah. Allah ya taimake mu, Allah ya mana gudunmuwa alfaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga almajirinku Imam Ismail Ibrahim da Kusfa Zaria. Allah ka bar mu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gafara saboda albarkacin sirrin manzan Allah. Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka amfanar da mu a zahiri, ka amfanar da mu a baɗini saboda alfarman shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.